Mai yayi, amma sai kika nuna kin isa, ‘yar mutunci kin isa, inda wasu ‘yan matan ne kuwa sai su je su mamaye.
Kamun kai shi ne ƙauna, ni dan sabar san juna, bai sa wanki Allah na. Komai in ya hukunta ya isa, ni ban saba masa, ni dai ina da buƙatar mamaye sautin ayyare.
Dindindin daga ayye mamaye, sautin ayyare, dirin-dirin daga waƙar mamaye, launin ayyare. Soyayya za mu yi masoyiya, ta yarda ni ya habibiya, ki taho ɗaure ni da igiya. Allah ya saka zance ni da ke, wayo masoyiya na tuna ki haƙiƙa sai na ji sautin ayyare.
Taso kai ya ka bibi, ba wai dan na san gaibi, a'a daga zahir zaɓi. Ni ne kyakkyawa mai armashi, ya mai kanda da fita ka zo mi ƙauna ya masoyi, launin ayyare.
Wayo ta saki zo mu je gida.
A'a ni ba na zuwa gida.
Dindindin daga ayye mamaye, sautin ayyare, dirin dirin daga waƙar mamaye, launin ayyare.
Dindindin daga ayye mamaye, sautin ayyare, dirin dirin daga waƙar mamaye, launin ayyare.
Dindindin daga ayye mamaye, sautin ayyare, dirin dirin daga waƙar mamaye, launin ayyare.
Kai Abdulwahab. Sadiya, faɗi abin da kika faɗa, ko?
Faɗi da ƙarfi ya ji, faɗi da
Abdulwahab. Ni ɗan zamani. Ma'ana duk abin da ko duk wanda ‘yata ta ce tana so, to zan bashi saboda zama ne na har abada.
Gaskiya ne.
Don haka ga Sadiya na baka amana, ka riƙe ta tsakani da Allah.
Na gode baba, kuma Allah ya da zaka same ni mai riƙon amana.
Alhamdulillah. Sadiya. To Abdulwahab, Allah ya taya ka rubu.
Amin.
Allah ya sa a dace, ni ma kuma ga ta nan amana. Sadiya. To ba abin da zan ce a nan. Kin ga dai yadda muke zaune da mahaifinki. Shi ma kansa darasi ne a gurinki. Ko ba a ce miki komai ba, yadda kika taso, kika ga ana yi, na san haka zaki. Ko?
Allah na ba.
Oh,
Sai ba.
Tabe? Ka san wani abu guda? A rashin bai sani ba fa. Wallahi Sharu bai san da ba. Bai gane ko ni waye ba. Ka san ni ne tunku mai kai yaro makasa?
Ai ba, ai bai san ka bane. Kuma zai san ka.
To, ango na amarya. Ya kamata in tashi in tafi in ƙyale ku ko? Kowa ya watse kar ya zama sai ni kaɗai. Sai dai ina ɗan ƙara jan hankalin akan ku yi haƙuri da juna. Don shi zaman aure zama ne na haƙuri. Da inda aka ce zo mu zauna, to an ce zo mu saba ne. Saboda haka da Allah ku yi haƙuri da juna.
Abdulwahab.
Na'am Alhaji.
Abubuwan da muka saka yana tafiya da kyau.
Alhamdulillah.
Na gamsu ƙwarai da yadda kake tafi da wannan harkokin naka. Amma yanzu ina son zan baka cek na 100,000. Kai amfani da waɗannan kuɗi domin komai da komai ya zama namu gaba ɗaya.
100,000 Alhaji?
Kasuwa. Yadda za ka yi mata har mu samu cin galba abin daidai muke son buƙatar mu ta biya, ni zan gaya maka yadda za ka yi.
Ina sauraron ka Alhaji. Na gode kuma saboda wannan kuɗi da za ka bani Alhaji. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Saurara, bari in karanta maka hanyoyin da za ka bi. Abin da zan gaya maka shi ne.
Assalamu alaikum.
Abdul, ka dawo, sannu da zuwa.
Yawa.
Lafiya Abdul, na ka daɗe yau.
Au. Yanzu kuma tsare ni ma ake a tambaye ni me yasa ban dawo da wuri ba?
Na ba ka haƙuri.
Na ga alaman wani tsagirin ciki ne ma ki fara yi kwanan nan ba. Sai na ga yake su kuke tafi.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Nake auren ki ko kike aure na? Za ki ta wani ne.
Zan tafi makaranta.
Wani bini bai sai ce za ki je makaranta, za ki je makaranta. Ina ganin karatun ya kamata a haƙura da shi haka.
Haba Abdul.
Ya za a ce in bar makarantar nan tawa? Shin ma menene dalilin?
Dalili? Ra'ayina ne. Kawai na ga dama ba na so ki je makaranta. Da kai ki daina zuwa. Ki fahimta?
Haba Abdul, in har dan magana jiya ce, ba wai na yi ma ita ba ne don wani abu. Duk da ni ma dai da abin da kai mu dan Allah ka yi haƙuri. Kuma ka gani yau muna da test, sannan kuma wannan jarabawa ta ce ta ƙarshe.
Ai dama ta ce ba na so ki je. Kin ji ko? Ki koma ki je ki zauna. Karatu daga yau ya ƙare. Ko ki ji na?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Ne ne?
Shigo. La ya Garba. London.
Rabi Sadiya.
Na amsa ina zuwa.
Ya gari?
Lafiya kan. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina lafiya.
Ya zaman gida?
Lafiya ƙalau ya su umma.
A suna nan lafiya. Zauna mana. Lafiya ki je makaranta ba?
Wallahi na makara ne shi isa ban ji ba na yi.
Halima.
Na'am.
Ina akwai wata matsala ki faɗa min.
La wallahi ya ba komai.
Ni idan akwai matsala ina ganewa da kallon fuskarki. Yanzu wancan menene? Ba fayil ɗinki wani zuwa makaranta?
A na ɗauko ne dama ina dubawa saboda koya mata.
Inda abin da nake so. Ina ko wata matsala ki zo ki faɗa min. Kin sa wani baba yake so shi nake so, wanda ba so shi ne ba na so. Kuma kin ga irin alaƙa ku haka ni ma. Ina ko wata matsala ki zo ki faɗa min. Kina ji ko?
Wallahi ya ba komai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A ya za ka tafi.
Salamu alaikum. Ya Garba. Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya.
Lafiya lau. Daga ina haka?
Wallahi daga makaranta muke. Mun zo da amarya. Amarya.
Faran ba koyi.
Khadija.
Shiga. Ta sani mu.
Sai an jima ya zo da ni.
Eh.
Amarya, amarya.
Amarci ya hana ki zuwa makaranta lallai ma.
Dama mutum yana amarci ne ta je a makaranta.
A haka ma kika ce? Kin ji.
Abu na sai kashi kike. Allah ya samu a dan shi.
Ina angon?
Ina bacci. Ke ne bakin ɓoye shi ne. Bacci dai yake ne.
Haka. A ƙyale shi.
Amarya, amarya. Kai Allah ya sa
Ko shi wani ƙara kyau take yi ko? Ashe fa mutum ya aure ƙara kyau yake yi. Wallahi har ta ƙara kyau.
Haka nan za
Sadiya kenan.
To, ni wannan zancen fa ba san sa nake ba.
A ɗauki ya girma girma, girma girma a bashi yar. Amma ya ta fike ta ƙare ta yi baƙi kirin. Ai da shi muka je ya gani.
Jimana. Wai kai zuwa kai ta gaya maka da bakinta?
Baba alamu na gani. Duk ta baki tara ne.
Jimana. Kai fa babban ne. Na sha gaya maka idan fa ba ni kai ne jagora. To amma haka kurun mutum bai gaya maka da bakinsa ba. Ita ba ta kayan ƙarar mijinta ba. Mijinta bai kawo mana ƙararta ba. Kawai sai mu je mu masa magana ko kuma mu ce ta dawo gidanmu.
Amma a bi sawun wannan magana.
Jimana, kina nufin ɗauko ta ka da ita gida ko me?
Miji goma ai ba uba goma ba ne.
Saurara. Sutura ya mace a duk inda take aikin mijinta. Don haka wannan magana ni daga gare ni ba ruwana kuma ban yadda wani ku isa baki ba.
Baba da kuma ta dace ba.
Sai a bar ta haka sai ta mutu tukuna.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Abdul dai?
Lafiya lau.
Abdul. Na zo da mu tattauna kan su matsaloli.
Ina sauraron ka. Ɗana ta aka kawo ni?
Ko kaɗan. Na fahimci shaida akwai matsala. Shi sa na zo mu tattauna.
In ba za ka damu ba, ina da uzuri. Ka ɗan bani guri.
Kaga, ke ba kai suka faɗa min haka ba.
Haka zalika kai ma baka saka zo gidana ka wulaƙanta ni ba.
Sanin kanka ne dama wannan aure ni ba sai shi nake yi ba. Rufa ma asiri aka baka yarinyar nan.
To ya zaka yi? Na zama ciwon ido. Yarinya na aura. Kuma yanzu ni na rufa mata asiri na ajiye ta a gidana.
Ƙarya take. Ka kalle ta, ka kalle ta. Kun dace?
Ba mu dace ba, amma kai da kuka dace da ita ai sai ka ɗauke da kai ta gidanka ajiye ta.
Da ana haka, da ba za ka faɗi haka ba.
Ina so ka gane wani abu. Gidana ne nan. Ba ka da iko ka zo nan gurin ka shiga ka wulaƙanta ni ko ga magana ba daidai ba. Wasa yi Banda dungurin uwar miji da taɓarya.
Dole a faɗa maka. Kaga, Dole a faɗa maka.
Abin ya ishe ka. Ka fita ka bar min gida.
An ki a fita. An ki a fita.
Da Allah Abdul.
Ke ki suka aure wannan, kalle ta kyau. Kalle ta, kalle ka. Kun dace ba ku dace ba?
Ɗauke ta to yanzu ka tafi gida da ita ka je ka zauna da ita. Tunda ni ba zan iya auren ta ba.
Zan je in san babun faɗa masa. Ko kuma zan zo in same ka.
Samu kaka ka gaya mai ba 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 ba. Ƙare ba.
Zan dawo. Wallahi ba ka ji daɗi ba nan dawo. Sai na dawo.
A je a gaya wa kaka. Karewa baba. Kawai za ta zo kawo mutane buɗe ido a gidansu.
Eh.
Wato tafiyar nan da muka yi Manzila.
Eh.
An wa tafiya ta yi.
Wa alaikum salam.
Ah, Barau?
Ya.
Lafiya?
Ba lafiya. Ba lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tana can ƙauyen ko an kai ta asibiti?
Tana ƙauye.
To ai ba mu je.
Mu je.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi
Ya hakan zai yiwu ba, sai dai a kai ta can Legas ɗin, asibitin da muka gaya muku, domin ka san ba kowane likita ne yake aikin zuciya ba, sai dai ku je can.
To yanzu kamar nan za a kula ne a can Lagos ɗin aka yi?
Zai kai 1,400,000.
Miliyan 1
Da 400,000.
Sadiya? Nawa ne kuɗin kika ce?
Abu 1,400,000.
1,400,000? Duk iskancin yaron nan. Kuma a ce za a biya baba su irin wannan kuɗin aikin? Ba ka manta da shi wallahi. Haba, na ruwanka da shi.
Wannan kuɗi ai ya isa buɗe wani ƙaramin kamfani. Amma za a je a biya wa mahaifiyarsa. Haba.
Abba, taimaka masa za a yi saboda halin da mahaifiyarsa take ciki, abar tausayi ce a gare mu.
Gaskiya ne. Garba. Yawa. Hajiya.
Na'am.
Ina so ku fahimta. Ko babu alaƙa tsakanina da shi yara, akwai alaƙa ta musulunci tsakanina da uwarsa da shi. Allah ne bayan da wannan dukiyar, bakin abin da zan ci shine rabona. Rayuwar duniya guda nawa take? Kuma idan 1,400,000 nan zan fidda ita sau 100 a cikin abin da Allah ya bani ba zai kare ba. To menene zan yi kyashin yi wa musulmi dan uwana in taimako? Ba na son wannan. Wannan kuɗi zan bayar, za a bi maimakon 1,400,000 zan ware miliyan 2 da zirga-zirga da komai na harkarsa, na harkar rashin lafiyarta. Allah ya ba ta lafiya.
Amin Abba, an gode a
Ba komai Sadiya. Ai abin da zai faranta Sadiya rai ina son sa ƙwarai da gaske. Balantana kuma harka ta musulunci. Ai ku yi haƙuri, abin da Allah ya hore ma shine kaci a cikin ka, ba shi ba ne rabonka wanda ka ba wani. Allah ya miki albarka. Amin yaro. Allah ya Sadiya, ya haƙuri da mijinki. Ba wannan ba ma, duk abin da ya taso ki zo ki gaya min. Ko me kuke da buƙata. In kin gaba miki ba to sai dai in ba ni shi. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. To adalla. Ko ma zaki?
Eh, zan koma.
Eh, ni zan. Sai dai ka ki a mota. Eh, Allah ya miki albarka.
Dakta, ga wani cikin zuwa ba. Na wannan mara lafiyan da za a yi aiki.
Ok, na gani.
Bayan zuwa.
To shi kenan, kamar yadda kika.
Sani ba abin da zan ce da iyayen nan naki sai dai in ce Allah ya saka muku da alheri baki ɗaya. Na gode ƙwarai ƙwarai wallahi, Allah ya bar zumunci.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum assalam. Abdul.
Umma, ya jikin naki?
A da sauƙi.
Sannu zuwa.
Sannu.
Ka ko je kai wa Alhaji godiya?
Na yau?
Abin alherin da ya biya kuɗi miliyan 1 da nawa ma?
400,000.
Za a kai ni asibitin Lagos. A yi min tiyata.
Wa ya gaya mai baki da lafiya?
Muke ɗazu da na je in sanar da shi. Shi ne ya ce da an sanar mai tuntun da ya biya kuɗi.
Allah ya taimaka.
Amin, amin. Saboda haka ka hanzarta maza ka je kai mai godiya. Don ni ma da a ce ina da ƙwarin jiki, da da kaina da ni za a je a yi masa godiya. Na gode ƙwarai wallahi, Allah ya saka. Dan Allah in ka je kai mai godiya ƙwarai ƙwarai.
Halima, na gode.
Ba komai. Allah ya ba ta lafiya.
Halima, na gode, na gode, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya ba ku ne muku kuma. Ni ba abin da zan ce da iyayenki Halima, sai dai in ce Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Na gode ƙwarai da abin da suka yi. Na gode, tsakana da ku sai godiya.
Ba komai, Umma.
Abdul.
Na.
Wallahi, wallahi, wallahi in ka saba wannan yarinya ban yafe maka ba.
Insha Allah, Umma, ba zan ma saba mata ba.
Ba komai, Umma, dama lafiyar ki ake nema tunda kin samu komai ya wuce.
Na gode, na gode. Kullum cikin godiya nake don ba zan taɓa manta da abin da suke yi.
Matata, na yi laifi a gare ki da dama, gafarce ni laifuffuka na kar in yi fama. Matata, na yi laifi a gare ki da dama, gafarce ni laifuffuka na kar in yi fama. Dan Allah karki ya dame na laifi, karki share ni, wallahi ni mai san ki ne, ni ne miki laifi. Dan Allah ki min gafara don kar in yi fama. Ki haƙuri ki mance da baya, don Allah karki jayayya, na san na laifi a baya na yi nadama. Don Allah ki mance da dani na yi nadama. Tabbas da ni na kire ne, amma yau dai gani zaune ko kwance ma gani tsugune ne miki ayi. Don Allah shafin da ke ni kar in fama. Ni tausayi ya sani laifi ga wadda zan ba ta min haufi, don Allah ni na yi laifi na yi nadama. Gafartan laifuffuka na kar in fama. Matata, na yi laifi a gare ki da dama, gafarce ni laifuffuka na kar in fama. Dama can jahilci ne ya sani dai hali ne, halin nan mai ɓaci ne, amma ni yau matata ni dai ki gafartan bi dama.